إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya yi daidai da yau 8 ga watan Zulka'ada, wata na 11, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 6 ga watan 5, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na masallacin Juma'a na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Sheikh Fuad Umar Abdul Baqi. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Kuma yau za mu tashi kan darasinmu na 44 a cikin wannan littafi, kuma muna nan a kan namban hadisi da muka karanta na satin da ya wuce, muke sharhi akan abin da ya shafi maganganun da manzala ya faɗa cewa humul ladina la yarqun, wadda bata zo muttafaq alai ba kamar inda ya zo a cikin wannan hadisin, shine me amma na me wadda aka faɗa humul ladina la yatatayyarun wa la yastariqun wa la takawwanu, shine abin da ya zo muttafaqan alai. Amma wancan humul ladina la yarqun, to na farko wadda malamai sun yi maganganu a kansa, mun ji cewa maganganun da malamai suka yi kaɗan muka fara, sai muka ce za mu bari mu zo mu ƙarisa maganganun da malamai suka yi akan cewa wannan su ne wadda ba sa yin ruƙiyyan nan, me abin da yake asali a cikin abubuwan da yake ciki. Saboda akwai maganganun da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan hadithin da yawa akan abin da ya shafi me wadda suke ba sa yin ruƙiyya. Kuma wasu malamai ma suna ganin wannan maganan shadda ce wacce Sa'id bin Mansur ya rawaito ta daga Ibn Abin Namir. Maganganun da malamai suka yi akai da yawa su, amma dai ba za mu tsauki dogon lokaci akai ba, saboda muna so ta yiwu mu karasa Kitabul Iman din, in Allah ya kai mu sati mai zuwa mu fara Kitabul Tahara. Wanda wannan hadisin mun fara jin maganin Sheikhul Islam bin Taymiyya a cikin wannan hadisin, abin da ya faɗa a kai, ya kawo taujihi daban-daban, kuma maganganu ne da malamai suka yi akan hadisin abubuwa da yawa. Ibn Taymiyya yana ganin cewa wannan cewa humul ladina la yarqun zai zama shadda ne, saboda yana daga cikin abubuwan da ba zai a ce babu yin ba a yin ruqiyya ba. Wanda ba su yi ruqiyya ne za su shiga cikin mutum 70 da ne dubu ɗari mutum 70 da za su shiga gidan aljanna ba tare da hisabi da azaba ba. Saboda me yasa? In an ce su ne wanda ba sa yin ruqiyya, to mala'ika Jibril ya yi ruqiyya wa manzon Allah, manzon Allah ya yi ruqiyya ma sahabbai, sahabbai ma wasu sun yi ruqiyya ma junansu. Hadisi ya zo manzon Allah wasu sahabbai sun je wani gari aka ki saukansu, ai wani sarkin garin kunama ta cije shi, ɗayan su ya je karanta masa Fatiha, kuma da ya warke manzon Allah ya ce masa me wa ma yudrika annaha ruqya, me ya sanar da kai cewa ita din ruqya ce? Manzo Allah ya ce cikin awakin da aka bayar, tunda su da aka biya su lada, ni ma ku bani daga cikin kaso na. Manzo Allah shi ma ka ɗauka ka bashi, kaga inda bai halatta ba fa. To kuma manzo Allah baya yin shiru akan abin da yake mi wanda ba daidai ba. To wannan daga cikin abubuwan da wasu malamai suke ganin cewa wannan hadisin yana daga cikin abubuwan da akwai ƙalubale ciki. Sannan sai kuma maganan cewa Ukasha ibn Mihsan, mun karanta cewa wanda aka ce ana ganin cewa ai ba zai a ce yana cikin su ba, ai wanda manzala ya ce me ai Ukasha ya riga kan nan, wasu sun ce munafiki ne, wasu kuma sun ce a'a, wanda mun tabbatar da cewa me wannan maganan ba zai yi ba, saboda akwai maganganun Ubada ibn Samit ake ganin shine mai wannan ba Ubada, cikin mutanen Al'ansar wanda yake shine ma ake ganin yame ya faɗi wannan magana. Wannan shine hadisin da malam ya kawo, yake cewa me faɗin manzala ce bayan ya fito gida ya ce humul ladina la yarqun, haka za fi ruwayat Sa'id bin Mansur. Sa'id bin Mansur haka ya rawaito kamar inda muka faɗa, la yarqun wa qala ghayruhu badalan la yatakawwanu, wasu suka ce a'a la yatakawwanu. Duk cikin marwaita hadisin shi ɗaya ya rawaito wannan magana, kuma amincacce ne, malamai suna karɓar maganarsa, an yadda da shi.
Ya zo cikin Fathul Bari ya ce ittafaqa ala dhikri hadha al-arba'a mu'zaman riwayat. Mutanen da suka rawaito duka sun tsaya akan abubuwa guda hudun nan. Fil hadisi ibn Abbas, wa in kana inda badun taqdim wa ta'khir, ko da wasu suna jinkirta wani magana su kawo wani a gaba, su kawo wani a baya, duk da dai wannan ba matsala bace. Wa qad ankara Shaykhul Islam bin Taymiyya hadha riwayat, yani riwayat Sa'id bin Mansur. Ibn Taymiyya ya inkarin wannan hadha bilafzin wala yarqun, cewa mai bala yarqun, wa za'ama annahu ghalat. Ibn Taymiyya yana ganin cewa wannan kuskure ne a cikin ruwayarsa. Wa atallahu bi anna ruqya yusnu ila alladhi yarqa. Kaga me yadda zai ruqiyan ai yana kyautata mu wanda zai ma ruqiyan ne. Mara lafiya ne ya zo yana buƙatar magani, kai sai ka masa magani, to wannan maganin da ka masa kaga ai kai ka taimake shi ne, to sai a ce kuma ba a son a yi ai magani, kaga ba zai yiwu ba. To wannan daga cikin abubuwan da Ibn Taymiyya ya duba yasa ya faɗi wannan magana da ya faɗa a ciki. Fa kaifa yakunu zalika matlubun littarki? Kaga da za a ce kuma irin wannan a ce ana neman ka kai ka bar shi ne. Wa aidan qad raqa annabi Jibril an nabi sallallahu alaihi wasallam, wa raqa annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu. Malaika Jibril ya yi ruqiya manzon Allah, manzon Allah ma ya yi ruqiya masahabban shi. Duk wannan ya faru, manzon Allah duka su tabbata gare shi. Wa adina lahu fi ruqa, kuma manzon Allah ya ba su dama mai ya musu izinin su yi. Yace man istata an yanfa akahu falyaf'al, wanda ya so ya amfana da dan uwansa ya aikata. Wan naf'u matlubun, aga amfanarwa abu ne da ake buƙata mutum yayi. Qala wa amma al-mustarqi fa innahu yas'alu ghayrahu, wanda za a masa ruqiyan fa kaga me ai shi yana tambayan wani ne nasa dai masa akai, ba shi yake wa kansa ba misali. Wa yarji'u naf'uhu, kuma yana neman me dan ya amfana da shi. Wa tamamu tawakkul yanafi zalika, cikan tawakkuli yana kore wannan abun da yake ciki. Fa qala wa innamal muradu wasfu as-sab'una bi tamami at-tawakkul fala yas'aluna ghayrahum an yarqa wa la yakununa wa la yatakawwaluna wa la yatalabuna min shay. So abin da ake gani cewa mutane 70 ɗin nan su ba sa neman a musu ruqiyya ne, kuma ba sa yin lalas, kuma ba sa yin canfi. Shine abin da ake gani. Asali su ba sa neman a musu ne, amma za su iya yi ma wani, amma fa su ba sa neman a musu. Shine abin da ake gani. Su ba sa neman a musu, amma fa su suna iya yi ma wani. To shine abin da wasu suka ce akai abin da yake ce. Wa ujiba, malamai sun ba da ansa akan wannan da anna ziyadatu siqati maqbula. Wannan ziyadatu ne siqat, wannan harkan ilimin hadisi, ziyadatu siqat maqbula ne. Wa Sa'id bin Mansur hafizun, amincacce ne, wa qarita mada Bukhari wa Muslim. Bukhari wa Muslim sun rawaito masa hadisi ala riwayatihim hadha, wa bi anna taghlid ar-ruwat ma imkan at-tasihih ziyadat la yusawi la yusaru ilayhi, wal ma'ana alladhi hamalahu ala at-taghlid mawjudun fi al-mustaghriq, لأنه ائتل بأن الذي لا يطالب من غيره أن يرقى تمام التوكل، فكذا يقول له. Malamai suka ce to wannan magana zai zama ingantacce in ya zama ingantacce da komai, to baya hana cewa a ce an ɗauke shi cewa wannan kuskure ne ko kuma me wanda za a masa shi ruqiyya ba wai yana neman wanda zai ma ruqiyya ba ne ma, ba wai cewa a shi yanzu ya buɗe zai dinga neman duk wanda zai masa ruqiyya ya biya shi ba, a ba irin wannan ake nufi ba. Ana maganan cewa a shi in an nemi yayin zai yi, amma fa in ba a nema ba shi ba zai ce yana nema ba. Shi wasu suka fassara akan haka. Kaga me za a samu saukin ma'anan abin da ake nufi cewa me abin da yake ciki da sauransu. Kun fahimci abin? Wanda suka ba da hujja ma maganan inda ake gani zai yi kenan, wasu ke gani. Saboda suka ce ai abin da yake ɗaukar ma'anarsa kuskuren da ake gani an yi da sauransu, ai yana cikin abin da yake ciki. Wanda aka yi ruqiyyan, wani irin ruqiyya ne yake zama akwai kuskure a ciki, wani ne ba so. Akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Akwai wanda yake ruqiyya da ayoyin Qur'ani da azkar masu kyau, akwai wanda yake da aljanu da sunan naken aljanu, to wannan mummuna ne. Manzo Allah ya ce mai ba matsala in an yi ruqiyya, amma babu shirka a cikin sa. In babu shirka, wani zai zo yana kiran sunan aljanu da wasu munanan abubuwa, to wannan bai dace ba. Amma Qur'ani ko hadisi, azkar, to wannan ya halatta, ba matsalar komai. والذي يفعل غيره بذلك ينبغي ألا يكلمه منه لأجل تمام التوكل، ليس في وقوع ذلك من جبريل دلائل على المدوي. Kaga me in an ce wanda yake ya fita ana ganin shi bai cika tawakkali ba sosai, to kaga zai iya wa ai ya faru kenan, Jibril da ya zo manzo Allah shi ma bai cika tawakkali ba kenan. Kun ga ba zai yi ba. Ko manzon Allah da yayi wa sahabbai shi bai da cikan tawakkuli ne, kaga ba zai yi ba.
To wannan na ga cikin abin da yake tafiya a ciki. Wa yumkin an yuqalu innama taraka al-madhkuri ar-ruqa wal istarqi hamasuhu lil adati. Saboda ne an yi magana akan ruqiyya da sauransu, wanda wasu suke al'ada suke ɗaukan wani muna abun da suke, li'anna fa'ilu zalika la ya'manu an yu'kala nafsahu ilayhi. Saboda wanda yake ake masa ruqiyya baya ganin cewa me yakan ɗauki kansa ne ya ce a shi yana ganin ya manna wani ne zai bashi lafiya saboda kawai zai masa ruqiyya. Shine abin da ake gani. Wala farqu fi zalika laysat mamnu'a wa innama al-mamnu'u minhu ma kana shirkun. Abin da dai aka hana shine me? Shirka. Duk ruqiyar da za a yi ta akwai shirka cikin ta, haramun, ba a yadda da ita ba. Kowace iri ce ko in dai akwai shirka cikin ta, haramun ne a yi ta. Wasu za ka ga suna da abubuwan da suke tafiya na harkan maganin gargajiya, za ka jana talla gidan rediyo da sauransu. Akwai wanda tsakaninsu da Allah suna yin abin da ya dace, akwai wanda kuma bokaye ne, akwai wanda bokaye ne. Kuma irin wannan ya kamata a nabbahar da mutane akan wannan abubuwa. Duk wanda aka san yana yi ruƙiyarsa akwai bokanci a ciki, to bai halatta a je wajensa ba. Wanda aka sani ƙur'ani yake karantawa da azkar da ya halatta, to wannan ya halatta a je wajen shi a nemi magani. Amma wanda aka san boka ne, haramun ne a je wajen shi. Kuma hukumar shari'a commission suna da daman su bincika ma kowanne yake sai da maganin gargajiya. Wanda bai iya ba su hana shi sayarwa, in ya ci gaba kuma su sa a kama shi. Kamar yadda ƙungiyar masu sai da maganin gargajiya suna da ƙungiyarsu, in aka samu mutum yana sai da magani bai iya ba, sukan kama shi su ba hukuma shi. In aka samu mutum na sai da magani kawai, akwai wanda zai je masa wasu tambayoyi akan wani magani, to abin da za a iya ana bincikensa, za a iya hana shi kwata-kwata sai da magani a garin Bauchi misali. In kuma ya ƙi, duk inda aka shi aka kama shi, kuma duk abin da ta masa shi ya gana ba. Yana faruwa. Ko ne zo ya tsanna ya sa sifika ya ta faɗan munanan maganganu, maganganun batsa. Wannan duk bai dace a bashi ba, duk bai dace a bashi ba. Irin wa'annan duka in muka ji misali, akwai wanda muna da alaka da su, ana iya hana su. In an yi ana yi, to muna da alaka da ƙungiyar duka na ƙasa da sauransu, za mu iya sawa yayi wane akwai, in muka kira ko wanda wane yana wani yana sai da magani a waje kaza, ya kamata a bincike shi ko a hana shi ko kuma me a bincika ya bar wannan maganganun batsa. Shine abin da ya dace. Amma a bar mutum ya dinga maganganun batsa bai dace ba. Ba zai zo kasuwa kawai zo ya taɓa maganganun batsa ba ruwansu. Wannan yana ga cikin mummunan abu, mummunan ɗabi'a ce. Wani ya fito da yarsa da matansa da sauransu ana maganganun batsa, kaga bai dace ba. Shi yana ganin a yana da yanci zai sai da maganin gargajiyarsa, kaga bai dace ba. In shi bai da kunya yana iya yi, ai akwai masu kunya, akwai masu addini, muna da addini, bai dace ba. Shine malai ce mun san maqala in irada ala ruqakum. Saboda haka sahabbai suka tambayi manzon Allah yaya ruqiyya yake, sai manzon Allah ce ku bijiro min da ruqiyyan ku muji. Suka karanta masa, manzon Allah ce alladhi zai suka karanto masa abu ne ce wala ba'asa bir ruqa, ai manzon Allah ce ba damuwa in an yi ruqiyya ma lan yakun shirku, muddin ba shirka a cikin sa. Fa fi isharatun ila illatin nahyi, kaga illan hanin da aka yi kenan. Illan da aka hana akwai da suke yan acaba su shiga ciki, ko kuma suna nan suna aiki da aljanu sai su shiga su fara yi, to wannan bai dace ba. Qala al-jami'a fallahu an hadha at-tahqiq dhakarahu al-hafiz tahqiqun nafisun jiddan. Wannan maganganu da Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari abu ne mai kyau. Wa hasala anna ziyadatu la yarquna fi riwayat Sa'id ibn Mansur, hadhihi ziyadatu sahiha, wannan ingantacce ne, anna Sa'id siqatun hafizun tuqabbalu ziyadatuhu wa laysa fi qabuliha ma yu'ayyidu ila ma'ana al-munkar. Wannan ba yana nufin cewa dan an karɓa ce wannan me dan an karɓi wannan ba za a ce kuma wannan abun ba munkari ba ne. Li'anna an-nakaratu allati zannat fihi wa huwa manafiyatu tamam at-tawakkul, shine mai ana kore cewa wani bai da cikan tawakkali a ciki. Tawjihun fi istiqra, cewa yayi ruqiya. Fala mani al-inkari hadha wahdahu, ba zai yi a ce dan an hana ba, ba wanda zai hana dan kai inkarin wannan. Li'an anna haula'i sab'una qad a'radu ala hadhihi al-asbab, dukan suna da wannan sabuba. Wa in kana mubahun, ko da me ana yin sa ba matsala. Talabat tamam tawakkul, ana buƙatar cikan tawakkuli shine ake magana akan sa. Fa kassa bi hadha ad-darajatu al-ulya, sai ce suna da wannan daraja mai girma. Imam al-Qurtubi yake cewa ala ghairi isti'mal ar-ruqa wal kuna qadihum fi tawakkul, cewa a in dai ba su yin amfani da ruqya da komai me, to baya daga cikin mummunan abun a ce me suna yin ba su da tawakkali ko da sun yi.
Bikilafi sa'irul anwa'i talab, ko gwargwadon mai tib, gwargwadon sauran rashin lafiya da ake ganin neman magani a ciki. Fa farraqa bainal qismaini bi anna barru fihi ma amrun mafhumun, ce wanda yake yi to ba matsala, wanda zai mai za a masa ruqya. Wa ma addahuma muhaqqiqun adatan, wanda yake kuma a fili al'ada ne ana shan maganin typhoid da malaria, wannan ba matsala bace. Ala aksaru abwab at-tibbi, da gwargwadon duk abu kofofin me da suke magana na rashin lafiya. Wasani anna ruqa bi isma'illahi ta'ala, wanda ake ruqiya da sunan nakin Allah, taktadi tawakkul alaihi, yana tabbatar da cewa me ai kana dogaro ga Allah ne ma. Kun fahimta? Shi wajensa ko da yayi suna yin ana ruqiyan in za a yi, ai yana tabbatar da cewa me dogaro ga Allah ne ma yasa har kake ambaton sunan nakin Allah, kake karanta Qur'ani da kana neman sauƙi da wannan. Kun fahimta? Maimakon a ce ka nema a wajen wani daban, ai ka dogara ga Allah ne ma har kake me kake amfani da sunan nakinsa kyawawa. Ya shafi, Allahumma anta shafi la shafa'a illa shifa'uk shifa'un la yughadiru saqama. Ya Allah kai ne mai warkarwa, babu waraka in ba gare ka ba, cutar da yake mai ba tare da an ji nauyin jikin da sauran. Kaga mai duk wannan na tabbatar da mai tawakkali ne. Wal iltija'i ilayhi wal ragabatu fihi, da komawa zuwa ga Allah da kwadaituwa zuwa ga Allah fi ma indahu, abin da yake wajen Allah, wat tabarruku bi asma'ihi, da neman albarkan sunanakin Allah. Walau kana zalika qadirun fi tawakkul, inda mummuna abu ne a tawakkali, laqadaha addu'a, to da addu'a ma ba za a yi ta ba. Kun fahimta? Idan la farqu baina zikri wa du'a, babu bambanci ambaton Allah da kuma addu'a. Wa qarraqa annabi sallallahu alaihi wasallam wa raqa riqahu Jibril, manzo Allah yayi ruqiya, malaika Jibril ya masa, wa Aisha radiyallahu anha, fa'ala dhalika al-khulafa was salaf, haka khulafa al-arba'a sun yi, salafu salih sun yi. Falau kana mani'un min haqq lil haqqi bi sab'ina, inda yana cikin abin da zai hana shiga mutane cikin 70 nan da ba za su yi ba. Aw qadihum fi tawakkul, kuma yana da mummunan abu a cikin tawakkuli, lan yaqa'a man haula, da mutane wayannan sahabbai ba za su yi ba. Shine fa fihi man huwa a'la wa afdalu mimman addahu, kaga me su ne mafi kololuwa bayan annaba da manzanni a ciki. Wato kiba bi anna bina'an kalamuhu ala anna sab'una al-madhkur arfa'u bi rutubatin min ghairi mutlaqa wa laysa kadhalika lima sayati. Wannan suke gani a ai wanda ba su yi ba su suna makololuwa ne wanda akan wanda suka yi. Wa jawazu Abu Tayyib, wa jawazahu Abu Tayyib Abu Talib ibn Ata, Abu Tayyib ibn Atiya fil Mawazin yake cewa mai al-amal, a cikin littafin sa Mawazin al-A'mal yake cewa mai anna sab'a al-madhkur huwa al-murad bi qawli Allah ta'ala, wanda aka ambata ɗin nan su ne mai wanda Allah yake cewa mai was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im. Shine mai was-sabiquna as-sabiqun, na farkon farkon nan da suke shiga, ulaika al-muqarrabun shine mai wanda suke kusanci ga Ubangiji a cikin aljanna wadda take ne ni'ima. Fa in arada annahu min jumlati as-sabiqina fa musallam wa illa fala. In an ce su ne na farkon nan sai ce to shikenan mun yadda, ba matsala a ciki. Wa qad akhrajahu Ahmad wa Sahih ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban min hadith Rafi ibn al-Juhani قال أقبل مع النبي صلى الله عليه وسلم فذكر حديثا وفيه وعدني ربي أن يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب وإني لأرجو أن لا يدخلهما حتى تبرؤوا أنتم ومن ساله ما أو من ساله من أزواجكم وذرياتكم مسكنا في الجنة. من ذا أبوك استبت أغريشي إمام أحمد يا رويتو دا سيد بن خزيمة يا رويتو دا ابن حبان أتكلم تافنس التقاسيم والأنواع wadda aka fi sani da Sahih Ibn Hibban bi tartibi Ibn Balban. Wannan littafi at-Taqasim wal Anwa da tartibin Ibn Balban littafi ne mai girma shi ma cikin littafin hadisi wadda Ibn Hibban al-Busti ya rubuta shi. Yake cewa daga Rafi'in al-Juhani ya ce manzo Allah wata rana mun taho muna tafiya tare da shi, ya fuskanto mu sai ya faɗi hadisi ya ce wa adani rabbi, Ubangiji na ya mun alƙawari, kuma me ya ce ya mun alƙawari zai shiga cikin al'umma ta mutum 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Kuma manzo Allah ce ina jin ku ɗin nan kuna cikin wanda za ku shiga dukanku sai kun kare tukunna me wa man salaha min azwajikum, daga cikin matattakin ku kyawawa wanda suke mai nagari da kuma ƴaƴanku da sauran kowa ya samu maskan a gidan aljanna tukunna wasu masu shigo daga baya. Wa hadha yadullu anna al-muzinina bis 70 bi dukhul bi ghairi hisabin la yastalzimu annahu afdal min ghairihi. Cewa a wanda za su shiga mutum 70 ɗin nan, mutum 70,000 nan za su shiga, to ba gwada cewa me sun fi sauran mutane ba ne daraja. Kun fahimta?
Shine abin da yake gwadawa, abin da yake ciki da sauransu. Bal fi ma yahasibu fil jumlati man yakunu afdal minhum, ciki ma wanda zai shiga gidan aljanna za masa hisabi akwai wanda ya fi su. Wa fi man yata'akhkharu min ala dukulihi mimman tahaqqaqa najatuhu, wanda zai jinkiri ma zai samu cikin wanda zai tsira gaba haka. Wa urifa maqamuhu min aljannati yashfa'a bi ghairi min huwa afdal minhu, zai yi wa in ya shiga gidan aljanna fi walalan wanda yake ciki. Malai ce sai ya ce qariban min hadisi Ummu Qais bint Mihsan anna 70,000 mimman yahshuru min maqburihi albaqi bil Madina. Ai wayannan mutum 70 ɗin nan da za su shiga gidan aljanna, mutum 70,000 da za su shiga gidan aljanna, su ne wanda za a tashe su. Hadisi ya zo, manzo Allah zai faɗa min wanda za a tashe su a cikin kabari a garin a Madina, a wannan Baqi'ul Gharqad din. To kaga in baka can ya kake tunani? Sai dai rabo, sai dai rabo. Wannan Baqi'ul Gharqad din na Madina, kaga in wannan hadisin, kaga wannan hadisin tabbatacce ne, kaga magana ya kare. In baka cikin wannan makabartan shikenan. Sai dai kuma ya halatta ka roki Allah, Allah ya sa karɓi rayuwarka a Madina. Manzo Allah ya ce wanda ya so, wanda yake ya so ya mutu a Madina ya addu'a Allah ya kashe shi a Madina, wanda ya so ya mutu a Makka ya addu'a shi ma Allah ya kashe shi a Makka. Wannan ba matsala bace. Kaga dama ka roki Allah, Allah ya karɓi rayuwarka a Madina, saboda ƙasa ce mai tsarki. Amma manzo Allah ya ce me wal mai almadinatu me tanfitul kabasa kama tanfidul shar. Manzo Allah, kamar inda dai manzo Allah ya faɗa cewa Madina tana wanke mutane kamar yadda ake kona bakin ƙarfe a cire dattin da ke jikinsa. Saboda ka in dujal ya zo ba zai iya shiga ba, sai dai me zai yi kururuwa mutanen su fito ya bi su bi shi, za su bi shi su tafi da shi. Shine wala yastarqun ay la yatalibuna min anfusihim wala min ghairihi, ba sa yi wa kansu kuma ba sa yi ma wani. Ay wala tatayyaruna ay la yantashiruna isari tayr min majasat, ba sa yin irin a daura gongo, a daura goma-gomai a sama wajen da tsuntsaye, kamar inda belbela suke kwana a garin nan misali a bishiyoyi, sai a daura goma-gomai a jiki, sassafe ya abu sai a jijjiga wannan abu. To yanda tsuntsayen suka fi yawan yinda suka bi, to canfi za a yi amfani da shi. Sai a ce to ai yau akwai sa'a in sun yi gabar ko sun yi arewa, ai in sun yi kudu, in sun yi yamma ya ce to akwai matsala, in sun yi arewa ya ce akwai matsala. To wannan mummunan abu ne, mummunan abu ne, ya saba wa Allah. To ba sa yin irin wannan. Qala al-Jauhari ay tatayyara min shay'in wa bi shay', ana yin canfi daga kaza da zuwa kaza da sauransu. Abun da yake wannan mummuna abu ne, bai dace a ce an yi ba, wanda mun yi bayani akan wannan abun da ya shafi at-tatayyur da sauransu, abun da yake ciki mun yi bayani a baya da ya wuce. Dama babban abin da muke buƙata dama shine wannan ƙarin da ya zo na humul ladina la yarqun nan da sauransu. Wannan hadisin yana da wasu shawahid, iya shawahid ba za mu karanta fasa'il din, masail din ma wasu abubuwa ne da yawa, amma za mu je mu karanta shawahid din ne kawai dan me mu karu da wasu abubuwan da ke ciki, sai mu karasa sauran abubuwan da hadisan da suke ciki na wannan abubuwan da yake ciki. Wannan na gwada mana cewa hadisin yana da sharhi sharhi da malamai suka yi daban-daban akai, amma dai yanzu kun ga mun fito da wancan mas'ala da muke gani, kuma ladina la yarqun ɗin nan me an fahimtar da malamai sun faɗa mana me yake abin da yake ciki, wanda suka ce nakara ce da wanda kuma suka ce ya halatta, amma suka fasa fassara da wanda yake me ake ganin ya fito ya bayyana abin da yake me ba kuskure ba ne abin da yake ciki da sauransu. Imam Muslim ya kara kawo hadisin a cikin littafinsa, wanda kuma bayan ruwayoyi da dama shi yakan kawo su mutaba'at daban-daban a cikin littafin shi daban wanda yake da alaka da wannan. Yake cewa qala حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة الكوفي قال حدثنا محمد بن فضيل عن حسين عن سعيد بن جبير قال حدثني ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوردت علي الأمم ثم ذكر بقية الحديث نحو حديث هشيم ولن يذكر أول الحديث. Sai kawo wannan hadisin da mutaba abin da yake ciki da. To wannan hadisin kuma ya zo ruwayan Fudail ɗin nan, Imam Muslim din ya rawaito shi a cikin littafinsa ta ruwayan Hushaym bin Bashir al-Wasiti, haka Abu Nu'aym cikin Mustakhraj ya rawaito shi a cikin littafinsa a mujalladi na farko nan ban hadisi na 285. Kamar inda ya zo a cikin mustakaracin Abu Nu'aym yake cewa me qala haddathana Muhammad bin Ahmad bin Husayn qala akbarna Muhammad bin Usman bin Abi Shaybata qala akbarna ammi Abu Bakar wa wasil bin Abd al-A'la qala akbarna Muhammad bin Fudayl أنه قال عن حسين أنه قال عن سعيد بن جبير قال حدثنا ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عرضت علي الأمم فإذا سواد عظيم، فقلت: هذا أمتي، فقيل: هذا موسى وقومه، ثم قيل: انظروا إلى الأفقى، فإذا بسواد قد ملأ أفقى، فقيل لي: هذا أمتك ويدخل الجنة سواء 70,000 بغير حساب. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يبين لهم، فأفضل القوم فقالوا: نحن الذين آمنا بالله واتبعنا رسوله، فنحن هم أولادنا الذين ولد في الإسلام، فبلغ ذلك هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون على ربهم يتوكلون. Kuma inda dai ya wuce hadisin mu da ya zo a baya. Haka Imam al-Bukhari ya rawaito cikin littafinsa daga Muhammad ibn Fudayl din min qawlihi fi awwal hadith: la ruqa illa min ainin aw hama. Imam al-Bukhari ya rawaito ce ba a yin ruqiya sai me? Sai in rashin lafiya na me? Na kambun baka ko kuma na zazzaɓi. Ba a yin ruqiya in ba wannan ba. Haka ya zo cikin wannan hadithin, haka ya zo a cikin abubuwan da yake ciki. To sai Imam Muslim ya kawo babi na ƙarshe a ciki, na wannan babin, babu kaunu hadhihi al-ummatu nisfu ahlil janna. Sai mu koma cikin hadisin mu wadda shine abin da yake ciki da za mu karisa nan ban hadisin mu da za mu karisa na ciki da sauransu. Malik ke cewa: wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi qablin fi qubahi, فقال: أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ فقلنا: نعم. قال: أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قلنا: نعم. قال: أترضون أن تكونوا شطر أهل الجنة؟ قلنا: نعم. قال: والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكون نصف أهل الجنة، وذلك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس المسلمة، وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد السوراء الأسود، أو كالشعرة السوداء في جلد السوراء الأحمر. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, yadda Allah su tabbata a gare shi, yake cewa mun kasance wata rana muna tare da manzon Allah, barka su tabbata a gare shi, sai fuskance mu ya ga mu, ya ce mana: shin da ku so a ce ku ne cikin kashi huɗu, wadda cikin kashi ɗaya cikin kashi huɗu da shiga gidan aljanna? Sahabbai suka ce muna so ya manzon Allah. Sai manzon Allah ce shin za ku so a ce ku ne kashi cikin kashi uku, in an kasa kashi uku ku ne kashi ɗaya cikin wanda za su shiga aljanna? Sai suka ce ya Allah, manzon Allah muna so. Manzon Allah ce shin kuna so a ce ku ne ma rabin wanda za su shiga gidan aljanna? Sahabbai suka ce eh muna so. Manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, na me la arju inni la arju an takuna, kai ina so a ce ku ne ma rabin mutanen da za su shiga gidan aljanna. Manzo Allah kai fara al'ummansa su ne rabin duka wanda za su shiga gidan aljanna, to rabin al'umma manzo a cikin rabin al'umma su manzo Allah suke. In ka kasa al'ummomin da suka faru tun daga annabi Adam zuwa yanzu, to in ka kasa su kashi biyu, al'umma manzo Allah su ne kashi ɗaya da za su shiga gidan aljanna. Sai manzo Allah ya ce mi wa zalika anna aljannata la yadkhuluha illa nafsul muslima. Saboda haka aljanna ba wanda zai shige ta in ba musulmi ba, ba wanda zai shiga aljanna in ba musulmi ba. Duk wanda ya mutu akan kafirci wallahi ba zai shiga aljanna ba. Wallahi duk wanda ya mutu akan kafirci ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka in kaga kabarin wanda yake kafiri macecce, ka ce masa ina ma bishara da wuta, muddin bai musulunta bai mutu. Haka ne, haka manzo Allah ya faɗa. Saboda in dai mutum ya mutu akan kafirci bai da alaka da musulunci, to babu ƙalubale ne ja a kansa. Manzo Allah ce wa ma antum fi ahli shirki, amma ku ɗin nan fa ba komai ba ne in ana lissafin wanda suke hada Allah da wani, illa ka sha'ar albaida, kaman face bani bakin wani gashi ne fari ƙwaya ɗaya a cikin yawan gashi baki kirin duka. Yanzu kaman wannan farin abu sai a ce an ɗiga wani ɗan bakin fenti a jikinta, kana ganin za in an zo wani abu ne daban ta tara wani abu a jiki, to kaman haka ne. Kuma ko a yanzu in ka auna yawan wanda suke haɗa Allah da wani, ai ba za ka haɗa su da musulmai, yawan musulmai a duniya ba. Yawan kafirai wanda ba su musulmai ba sun fi yawa a duniya, wanda suke bautan wani wanda ba Allah ba sun fi yawa a duniya. To haka manzo Allah ya faɗa. Kai manzo Allah ya ƙara cewa me? Auka sha'ar sauda, ko kuma bakin gashi ne a cikin wani ɗan ƙaramin, a cikin fararen gashi da yawa a ciki shine baki kadai, ko kuma cikin wani ja wanda yake daban ya zama shine ja a cikin su. Kaga duk wani me na gwada ma cewa al'umman manzon Allah yadda za su shiga gidan aljanna Tare da me? Bai gairi hisabin wala azabin. To kamar inda ya zo haka a cikin Muslim din ma, shi yasa Imam Muslim buɗe babu kaunu ahadil ummatu nisfu ahlil janna, sai ka wannan hadisin da isnadin shi da sauran abubuwan da yake ciki da sauransu. Wannan daga cikin fa'idar al'umman nan da Allah ya kawo ta cewa me zai mata rahama, kuma abu ne mai girma daga cikin rahaman Ubangiji zai ma wannan al'umma. Fa kabbara, wannan wani ruwaya manzo Allah yake cewa me sahabbai suka yi kabbara da ya faɗa musu, sannan ya ƙara faɗan haka suka sake yin kabbara, manzo Allah ya sake faɗa suka sake yin kabbara, kamar inda zadal kalbi, Imam al-Kalbi ya rawaito da ziyada an Abu Salih an Ibn Abbas wa fi nahwi hadith Ibn Sa'id: wa inni la arju an takuna nisfu ahli al-jannati, bal arju an takuna thuluthu ahli al-jannati. Manzo Allah ce kai da su zama wa ku ne rabin rabin cikin wanda me cikin kashi uku ma ku ne kashi biyu ma wanda za ku shiga gidan aljanna. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan kaga me na gwada ma cewa wannan al'umma tana da girma a wajen Allah subhanahu ta'ala, bayanin abubuwan da ke cikinta da sauran fa'idodin da ke ciki da sauransu. Kaga me cikin falalan abin da ke ciki, wa minha bayanu a'zama fadlillahi azza wa jalla ala nabiyyina Muhammadin sallama, kuma yana ga cikin mafi girman falalar da manzon Allah yake da shi a wajen Ubangiji, wa kasiru ata'i lahu kama akbara Allah bidhalika haisu qala: wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kuma yawan kyauta da manzon Allah ya dinga samu daga wajen Ubangiji. Shi manzon Allah ba dan gatan Allah ne, al'ummansa kuma yan gatan Ubangiji. Ba al'umman da suke da gatan da al'umman manzon Allah suke da shi. Shine Allah ya ce da sannu za mu ta baka har sai ka yarda. Wa kana fadlullahi alayka azima. Wa minha anna fihi adami qawli nabi sallallahu alaihi wasallam fi awwal amri: amma tardayna an takuna shitru ahli aljanna. Kaga me manzo Allah bai ce ku ne farko, bai faɗa farko, bai dai faɗa kaɗan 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 tukunna har me al'umma suka isa abin da ke kai. Bal akbarahum bit tadarruj, ne da ya ga musu kaɗan kaɗan. Fa'idatun hasana wa hiya anna dhalika awqa'u fi nufusi wa ablagu fi akrami. Kaga in farko ya faɗa ko me ba za su ji su ankara ba sosai, amma da ya faɗi farko suka yi kabbara, ya faɗi na biyu suka yi kabbara, ya fi na farko, sai ƙara faɗa suka sake yin kabbara. Haka sahabban manzo Allah suka yi. Fa inna ata'ul insani marratan ba'da akar dalla ala itina'i bihi wa dawama malahazati. Kaga me an baka yanzu an ƙara ma, an ƙara ma, ke gwada ma ce mu an damu, ana buƙatar ka ne, ana son ka ne, aka ci gaba ma da wannan. Wa minha fihi aidan hamaltu ala tajdidi shukrillahi ta'ala wa takabburu wa hamiduhu ala kasirin ni'matihi. Kuma an samu ƙara jaddada kabbaran da suka dinga yi da kuma mai godiya ma ni'imar da Allah ya musu da yawan annan al'umma da shi. Wa min anna wuquf fi hadha alhadith shatr ahli aljanna, wa waqa'a riwayat Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah anna ahli aljannati 20 wa 200 sufatan. Cikin ya zo cikin Imam Ibn Majah ya rawaito da Imam Ahmad da Imam Tirmidhi. Manzo Allah ya ce a cikin al'umman aljanna za shiga mutum 20 da mutum 120 ɗin nan, sufofin duka 80 sufatin. Cikin al'umma manzo Allah akwai mutum, akwai kaloli 80 a cikinta. Mutum 120 za su shiga gidan aljanna, siffofin wanda za su shiga gidan aljanna. Amma mutum 80, siffofi 80 kuma na cikin wannan al'umma ta manzo Allah. Kaga dai nawa ya rage? Kaga 40 ne. A shi kaga an ci sama da me rabi cikin kashi uku me kaga kashi biyu shine al'umma manzon Allah. Fa hadha dalilun ala annahu yakunu sulusu ahli janna. Yana tabbatar da dalilai ne al'umman nan su ne za su shiga cikin kashi uku, su ne kashi biyu. Fa yakunu nabi sa akbarahu annahu bi hadisi shitr thumma tafaddala bi ziyadati. Da manzo Allah ya ce musu su ne rabi, aka ƙara mana kuma me da ƙari abin da yake ci. Fa allamu bi hadisi sufufi fa akbarahu nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika. Wa li hadha nadhirun kasirun fil hadisi marfu'a ka hadisi salatu jama'atu fadl salat al fard bi 70 wa 20. Kaga me manzo Allah ya gaya musu ne kuma ya ƙara gaya musu. Kaga me wannan na gwada ma ƙarin falala da muke samu a cikin salloli ma da muke yi na jama'a da sauransu. Zaka ce kaga me falalan sallan mutum shi ɗaya ba zai samu sama da in kai jam'i daraja 25 ko 27 duka bi 50 wa 20 daraja ala ihda tilawa daga gwargwaron abin da yake da zo. Wa min haqqa qawl nabi sallallahu alaihi wasallam: la yadkhul jannata illa nafsul muslima. Kaga manzo Allah ce mai babu wani da zai shiga aljanna an ba musulmi ba. Ai anna fi man mata ala al-kufri la yadkhul janna aslan, wanda ya mutu akan kafirci ba zai shiga gidan aljanna ba. Wa hadha nassun ala umumi jima'il muslimin, dukkan musulmai ne duka. Wa min fi qawli allahumma hal ballagtu, kuma manzo Allah a cikin hadisin ya ce allahumma hal ballagtu a wani ruwaya, bayanu anna tablighi wajibun ala nabi sallallahu, wajibi ne manzo Allah isar. To wannan hadisin yana da mutaba'a da ya zo cikin Muslim din wanda za mu ƙara karanta shi mu ji saboda dan fa'idan da yake ciki. قال حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار واللفظ لابن المثنى.
قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة أنه قال عن أبي إسحاق أنه قال عن عمرو بن أبي ميمونة أنه قال عن عبد الله قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في قبل نحو من 40 رجالا، فقال أترضون أن تكون ربع أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال أترضون أن تكون ثلث أهل الجنة؟ قلنا نعم. قال والذي نفسي بيدي إنه لأرجو أني لأرجو أن تكون نصف أهل الجنة، وذلك أن الجنة لا يدخلها نفس إلا نفس المسلمة، وما أنتم في أهل الشرك إلا كشعر البيضاء في جنة السوداء. Wannan shine hadisin da suka zo suka yi ittifaqi akai, kuma bayan wancan da yake Muslim da ya fara kawo, ya ƙara kawo hadisin. وحدثنيه محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا مالك وهو بن مغول أنه قال عن أبي إسحاق السبيعي أنه قال عن عمرو بن ميمون أنه قال عن عبد الله قال كتبنا رسول صلى الله عليه وسلم فأسند ظهره إلى قبر آدم، فقلنا ألا يدخل الجنة إلا نفس المسلمة، اللهم هل بلغت، اللهم أشهد، أتحب أن تكون ربع أهل الجنة؟ فقلنا نعم يا رسول الله. فقال أتحب أن تكون ثلث أهل الجنة؟ قلنا نعم يا رسول الله. قال إني لأرجو أن تكون شطر أهل الجنة، وما أنتم في سوائكم من أمم إلا كشعر السوداء في الشعر الأبداء أو كالشعر البيداء في الثور الأسواق. Manzo Allah kaga nan ne ko bambancin me? Manzo Allah ne yayi sallah, bayan ya idar da sallah sai ya dan jinginu kamar da dan adam yake jinginu haka ya dan huta. Sai manzo Allah ce ku sani, bayan ya musu huɗu ba sai ya ce babu wani wanda zai shiga aljanna in ba musulmi ba. Bayan manzo Allah ya gama ya ce Allahumma ballak hal ballak, shin ya Allah na isar? Sai ya ce ya Allah ka shaida na isar. Sai manzo Allah ya ce to shin kun so kuna so ku zama ku ne kashi huɗu cikin kashi ɗaya cikin kashi huɗu gidan yan gidan aljanna? Sahabbai suka ce muna so. Kuna so ku zama kashi uku cikin kashi ɗaya? Suka ce har manzo Allah ya zo ya faɗa musu cewa su ne ma rabin yan gidan aljanna da abin da yake ciki da sauransu. Wannan na gwada mana falalan abin da yake ciki. To sai hadisin mu na ƙarshe malam da ya kawo babun qawlu yaqulu Allah li Adam ukhruju ba'as an-nari min kulli alfi tis'ami'a wa tis'ina wa tis'ina. Babi da zai magana cewa za a cewa Allah zai ce ma annabi Adam bayan an yadda a yi hisabi, ka ciro ba'asin nari wanda za su shiga gidan wutar jahannama. Za a ce to yanzu muna buƙata ka cire mana adadin wanda za su shiga gidan aljanna cikin al'ummanka. Sai a ce ya ce ya Allah ta yaya? Sai Allah ya ce masu to ka ciro mutum 100 cikin mutum 100 mutum 99, misali mutum 1000, mutum 1000 nan da za a ciro mutum 999 za su shiga wuta ne, mutum ɗaya ne zai shiga gidan aljanna. Haka za a auna al'umma da shi. Ka zanna ka yi lissafi hala kana cikin ɗayan nan ko baka ciki, ko kana cikin 999. Kaga wannan ya kamata mutum ya tafakkuri a kai. Abu ne mai girma. Sai an cire mutum 1000 tukunna me a cire mutum 999 a ce su tafi wuta, mutum ɗaya ne zai shiga gidan aljanna. Haka za a auna al'umma ranar tashin kiyama. To ya za ka yi tsallake? Me kake ganin kayi wanda zai tsallakar da kai? Ka tuhume kanka, ka gyara tsakaninka da Ubangiji. Rahaman Ubangiji mai girma ce. Amma manzo Allah ya zo daga baya ce to da ta cirewa cikin Yajuju wa Majuju saboda yawan da suke da shi, wanda za mu ji abin da yake ciki da sauransu. Allah ka mana sauƙi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله يا آدم، فيقول لبيك وسعديك والخير في يديك. قال يقول اخرجوا بأس النار. قال وما بأس النار؟ قال من كل 1999 99، فذاك حين يبحث الصغير حين يشيب الثغير وتدع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فاشتد ذلك عليهم فقال يا رسول الله أينا ذلك الرجل؟ قال أبشر فإن من يأجوج وماجوج 1000 ومنكم رجل. قال ثم قال والذي نفسي في يده إني لأطعم أن تكون ثلث أهل الجنة. قال فحمد الله وكسر وكبر. ثم قال والذي نفسي في يدي إني لأطمئن أن تكونوا شطر أهل الجنة، إن مثلكم في أمم كمثل الشعر البيداء في جلدة السوداء الأسود أو رفيق في ذي الحمار. أخرجه البخاري. Wannan hadisi ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan, Allah ya dangana da shi, yake cewa manzo Allah barka tabbata gare shi ya ce mana wata rana Annabi Adam, Allah zai ce masa, ya kai Adam, zai ce, ya Allah, amsawanka da miƙawa da kuma komi alheri a hannunka yake ya Ubangiji. Ya ce ukurju ba'asan nari, ka ciro wanda za a shigar da su wuta. Sai kuwa ya kulu, ya rabbi ma ba'asun nari, ya Allah, mene wanda me za a cire su yan wutan nan, su waye? Sai Allah ya ce masa, min kulli alfin tis'a wa tis'ina wa tis'a mi'a wa tis'a wa tis'ina, cikin 1000 ka cire mutum 999 duk za su tafi wuta, mutum ɗaya ne zai shiga. Fadhaka, sai manzo Allah ce, fadhaka hina shine yashibu sagir, a wannan lokacin ne yaro za a haife shi yanzu zai zama ya yi furfura, a lokacin zai yi furfura kawai saboda azaba da ake ciki da fitina. Shine ne wata ɗau kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki da ta mutu a ranar za ta haife, tana haifansa kuma yaron me zai tashi kuma lokacin ya yi furfura shikenan saboda yanayin da ake ciki. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara, wanda ya sha giya za ga yana layi, yana layi kaman zai faɗi, saboda me? Wahalar da ake cikin kiyama za a dinga layi a cikinta kamar an yi maye, amma wa ma hum bisukara, ba wanda ya maye ko abu, azaba ce kawai mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu da ita. Shine mai wata da kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid, azaba mai raɗaɗi ne kawai. Fashtadda zalika alaihim, wannan abun dole ne tsanani wa sahabbai, abun ya dame su, wannan abun dole ne ka ji ciwo a ranka in an faɗa shi, dole hankalinka ya tashi. Faqalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, ayyuna zalika rajul, a cikin mu waye ne wannan mutum da zai tsallake a ciki? Waye ne cikin mu kuke ga zai tsallake? Manzon Allah kan suka gaya masa haka. Sai manzon Allah ya ce, abushir, ina muku bishara, ku sani, fa inna min ya'juj wa majuj alfa wa minkum rajul, za a cire mutum 1000 a cikin yajuj wa majuj, ko kuma cikin ku za a cire mutum ɗaya. Amma duk da haka baka da yaƙini kana ciki, wallahi baka da yaƙini, saboda kar ka sakankanci, baka da yaƙini. Sai manzo Allah ce, wallazi nafsi fi yadihi, na rantse da wanda hannu ransa yake hannuna, raina yake hannunsa, inni la atma inna an takunu, ni ina da nutsuwa a raina cewa ina jin me an takunu sulusu ahli janna, ku ne za ku zama kashi cikin kashi uku, ku ne kashi ɗaya shigan gidan aljanna. Fa qala fa hamidallah, sahabbai suka gode wa Allah, suka yi kabbara, wa kabbarna, suka ce suka yi kabbara. Sun maƙala ya ce, sai ƙara cewa, wallazi nafsu fi yadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ar inni la atma inna, ina jin nutsuwan cewa me an takunu shutru ahli janna, ku zama ku ne rabin yan gidan aljanna. Manzo Allah ya faɗi haka. Sai manzo Allah ce, sani ku sani gurgudun ku kaman gurgudun a ce wani bakin gashi ne a cikin a da ku da wanda ba ku ba, gurgudun kaman bakin gashi ne a cikin wanda yake a farin gashi ne a cikin bakin gashi duka mai duhu ne. Manzo Allah ya faɗi haka. Wannan na gwada mana cewa me al'umman nan tana da daraja, tana da falala, tana da abubuwa da yawa. To wannan hadisin yana da abubuwa da yawa wanda manzo Allah ya faɗe shi. Kaga wannan na gwada mana cewa me duk da haka kar ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali cewa kai kana cikin wa'annan mutum ɗayan da za a tsallaka ɗin. Wallahi ka dage ka bar duniya ba tare da me kana da imani, babu abin da ya fi wannan a rayuwarka. Babu abin da ya fi ka roƙi Allah ya karɓi rayuwarka akan musulunci. Baka da abin da ya fi wannan. Kullum ka dinga roƙon Allah, Allah ya baka imani, ka mutu da imani, shine mafi a'ala a rayuwarka. Wannan hadisin Imam Muslim ya kawo, za mu karanta mutaba'an ne kawai shikenan sai mun gama Kitabul Iman. Ya kawo wannan hadisin a cikin littafinsa, duk da dogon sharhi da malamai suka yi, tunda mun riga mun ji abubuwan da ke da masail da ke ciki da sauransu. Yayin Imam Muslim ya kawo wani hadisin mutaba yake cewa mi qala wa haddathani Abubakar bin Abi Shaybata qala haddathana Waqi ha wa hawala sanad wa haddathani Abu Kuraib قال حدثنا أبو معاوية كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد غير أنهما قال ما أنتم يومئذ في الناس إلا كشعر البيداء في السواد في أسود أو كالشعرة السوداء في الثور الأبيض أبيض أبيض، ولن يذكر أن كان كالرفق في الذراء الحمق كلهم. Wannan hadisin haka ya zo da abin da yake ciki. Ma ruwayan Waki ibn Jarrah ar-Ru'asi da Abu Muawiya wanda malam yayi ishara zuwa gare su, shine Imam Abu Nu'aym cikin Mustakhraj ya kawo shi, yake cewa qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba, Abubakar bin Yahya at-Taha, qala haddathana Ubayd bin Gham, qala haddathana Abu Bakar bin Abi Shayba, qala haddathana Waki ha wa hawala sanad, wa haddathana Abdullah bin Muhammad bin Ahmad qala haddathana Abu Bakar al-Firabri, cikin marwaita rubayan Bukhari kenan, garin su ɗaya wannan al-Firabri din. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو معاوية ووكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي سعيد قال قال رسول الله يقول الله عز وجل يا آدم قم فبعث به بأس النار. قال فيقول لبيك وسعديك والخير في يديك يا ربي وما بأس النار؟ قال من كل 1900 إلى فحينئذ يبعث المولود فحينئذ يشيب المولود وتدأ كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فيقول وما ذاك الواحد؟ قال نسوسان 999 من ياجوج وماجوج ومنكم واحد. سيما الله يفدى haka a ciki. فقال الناس الله أكبر, sai sahabbai suka yi kabbara. Wannan shine abin da yake cikin hadisin. Intaha min kitabil juz'u. Wannan shine ƙarshen ma juz'i na biyar a cikin wannan littafi na sharhi Muslim. A ina ganin shine abin da yake lokaci yayi ba yawa. Wannan shine ƙarshen kitabul iman. Abubuwan da kaga muka yake ciki da sauransu su shine abubuwan da muka karanta, abin da yake cikin wannan littafi na kitabul iman daga farkon littafin zuwa nan. Akalla kun ga mun yi karatu a 40 ne da huɗu a cikin wannan littafi da muka faro daga farko muka zo muka tsaya har zuwa nan inda muka tsaya. Kuma ina ga mun fara karatun ne ranar 7 ga watan 5. Gobe zai zama shekara ɗaya kenan da dai. Ku duba kamar wasa wallahi, abun ya ban mamaki ne kenan. Gobe ba zai zama shekara guda kenan da muka fara littafin. Sai na ganin kamar bai kai shekara muka fara ba wallahi. Kuma gashi nan 7 ga watan 5 2024. Eh, yau ne ma zai zama shekara guda. Kaga yau shekara guda ba kenan da muka fara karatu wannan littafin. Ashe kaga abun kaman wasa. Tunda kaga karatu kenta shekarar namu 48 ne, karatu 48 ya kamata mu yi. To me yasa ya cinye takwas din? A me ya cinye guda hudun? Kun fahimci me ya cinye guda hudun? Karatun Ramadana da ba mu yi ba. Duk da haka akwai satuttukan da muka tsallake muka manta ba muka yi daura. Akwai satuttukan da ba mu yi karatu ba. Sannan mun yi karatu bara a lahiya akan abin da shafi lahiya, wanda maimakon mu yi karatu ba mu yi ba. Dab da haka so mun yi karatu kuma akan Ramadana ai so biyu anan in ba ku manta ba. To duk haka ne da sauransu. Kuma Allah ya sa karatun ina ganin a ciki karatu ɗaya ne wanda na yi losing ɗinsa ba mu yi recording ba, shine ya zama ya ɓace a cikin karatu. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari mu sake yin shi shi ma dan ya zama littafin ya zama yana tafiya da dai duka akwai ana iya samu kenan complete karatun insha Allah. To sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu zo mu shiga littafin Kitabut Tahara. To yanzu ne kuma za karatun zai dawo kuma karatu na gida da muke karatu yau da gobe. Ne zama karatun na tafiya da daidai da karatunmu kenan na Umdatul Ahkam. Zai zama kusan haka kenan. Tunda kaga shi ma muna Kitabut Tahara, amma dai shi akwai aiki da yawa a gaskiya a gaban da yake ba mu yi nisa ba a karatun sosai, bai fi karatu 18 aka yi ba. Kuma karatu ne da muke yin shi a hankali a hankali, ba za mu yi gaggawa ba insha Allah. Za mu yi gwargwadon iya rayuwa ne muke so mu ta yi, gwargwadon abin da Allah ya sa muka yi za mu yi iya abin da muka tsaya, kuma a samu wanda za su ci gaba daga nan kuma su ma su ci gaba da dorawa har rayuwa ya zo ya halinsa. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya ba mu ikon bi, Allah ya gwada mana kuskure, ya ba mu ikon guje masa. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da daidai daga farko zuwa nan, Allah ya sa mana ladan a cikin mizani. Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya.
Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Kowa na da bukatun sa alheri, Allah ya biya masa. Mai gudun sharri da fitina, Allah ya tsere da shi akai. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda suke neman mu da sharri a wannan ƙasa ta mu, Allah kafin mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ka mana sauƙi a cikin ta ya Allah. Allah ka mana sauƙi a cikin ta ya Allah. Allah ka mana rahama da sauƙi a cikin ta ya Allah. Ya Allah, ka ji kan iyamu da su ga mu gidan gaskiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.